Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, ina gaida masoya na da wanda suke ƙasashe daban-daban, da wanda suke Najeriya da wanda ba su Najeriya. Suna na dai Bahagon 'Yan Sanda, mai buga damba a Najeriya, mai buga majamus. Ina gaida masoya kowa da kowa, da kuma an yi azumi, an roƙi Allah, gashi mun dawo mun zo cikin wannan sallah muna neman arziki, kuma Allah ba mu sa masoyanmu da ke nesa da mu da addu'a wannan sana'a Allah ya sa mu yi ta lafiya mu gama lafiya.
To Bahagon 'Yan Sanda, da yawa za a ce ka shahara. Me ke faruwa a rayuwar Bahagon 'Yan Sanda a fagen damben duniya?
Zama da iyaye lafiya ne, da kuma ka bi manyanka. In dai ka san wannan ya girme ka, in dai ka san wannan ya girme ka, ka zauna da shi lafiya.
To wai shin za ka iya gaya min, ka daɗe kana dambe, jama'a da dama suna so su ji daga gare ka. Wai wasu wasanni ne ka zo yi a nan Maraba?
Na zo wasa, eh to, ai da ne aka yi kamar mai mazan shekaru irin 5 da ne aka yi dambe, amma yanzu na zo wasu neman arziki ne. Na zo, amma ba wanda ke gaba na dai a yanzu dai wanda zan ce wai gashi wai na zo saboda shi, saboda ba wanda ban buge ba a cikin su.
To shekaru da dama ko kuma ce an ɗauki tsawon lokaci baka leƙo Maraba ba. Me ke faruwa?
Haka ne. Kawai ka san da lokaci, lokaci abokin tafiya, duk inda za ni kuɗi ake bani, to ba mu shirya da su ba ne shi yasa gaba, amma wannan karan ya bani kuɗi ne shi yasa gaba.
To ka ce yawanci baka ganin idan su Bahagon Mai Takwasara da dai sauran gagga a Guramaɗa da Kudawa da waɗanda suka taso yanzu za su so su ma su suna su kara da kai. Me za ka ce game da haka? Ba ka ganin za a iya samun sauyi ganin cewa lokaci?
Ana samun mana, ai lokaci abokin tafiya ne, ana samu. Amma sai dai duk wanda zai taso daga nan gaba, kowane ne, ko cikin yaranmu ne, kowane ne dai, amma dai ya biyayya, ya biyayya, sannan ya zauna da iyayen shi lafiya. Sannan kuma yan dambe ina gaya muku, duk wanda bai zuwa gida gaskiya, duk wanda bai wai zai dambe ya buga har ya shekara bai je gida ba, gaskiya akwai matsala. Ka rinka zuwa kana waiwayan iyayenka, kaga za ka rinka ci gaba da al'amuran rayuwarka.
To da ka zo nan jama'a ta ɓangaren Kudawa za su so su ga kamar su Alimba ta Isanka, ga su Ilele sun yunƙuro. Kana jin a kwanakin nan za ku akwai bayani ne tsakaninka da Ilele, ganin shi ma ya zo ya ji cewa kana nan?
To ila wanda turmi ɗaya bai dawo ba, cewa hannun shi ya tashi. Ai mun yi a nan ɗin, turmi ɗaya ce a hannun shi ya tashi bai kuma, to kusan kwana 3 har yanzu bai ƙara yin damba ba, bai da lafiya, bai da lafiya. Sai kuma wa?
To kamar tsararrakin dambanka irin su Garkuwan Cindo, me za ka ce a game da irin fafatawa da kuka yi a baya, ganin cewa shi ma yana da labarin in dai kana nan zai zo, dan akwai wani bashi da baka biya ba?
A wannan abokin noman arziki ne ai. Garkocin da abokin neman arziki ne wannan. Gani na da shi kawai sai dai ai dambe ba gaba, a tsaya a buga dambe iya dambe.
Ana maganan wannan bashi da ke tsakaninku, akwai kisan da kai mai ne bai rama ba?
Ya buge ni, ni ma na buge shi. Na buge shi a Kaduna, ya buge ni a Kano. 1-1 muke.
Wanwan kuke. To yanzu ana son a samu zakara, me za ka ce game da wannan idan har ta faru?
To dai daga shugabanninmu na ƙungiyar dambe su ne za su iya sa wannan, sa wani abu ko sa abu su ce ana so yanzu a ga zakara a Jos, amma wane ne zai iya abu to gaba. Shi ne kamar yadda haka mai gida ciyaman na Kano Dan Liti ke yi, haka duk shekara yana sa mana kuɗi, amma wannan karan ya ce ya sa mana miliyan 1 ma saboda ci gaban yan dambe, kuma yi an yana tafiya ne.
To in muka dawo ɓangaren rayuwa, za ka ga kamar abokinka Bajamushe, Ɗan Bunza.
Eh,
Ɗan Bunza yana da yara da dama wanda yana burgewa, gashi yaransu suna ta tasowa. Kai me yake faruwa wajen ɓangaren kakata da yara?
haka ne.
Duk da dai yanzu na ga ka kira min wani yaro guda ka ce yaron ka ne.
Gaskiya ina da ni ai ni ba ma iya nan nake tsayawa ba, saboda ni har ni ba har ga dambe na ban iya irin zuwa, ina zuwa irin Kaduna, Kano, Katsina, to ba iya nan ba, ina yin Birnin Kebbi, Makwa, wa Yawuri, har Lagos, abin nan duk ina zuwa yawon dambe. To a can ma ina da shago mai hagu mai dama.
To yanzu kana nufin idan har dambe ya kama maybe a Kwatano ko Togo ko kuma Ghana, ka shirya tafiya?
Ha, na je amma ba wasan nan ba, na je Ghana amma ba wasan nan ba, saboda su ba su dambe boxer.
Dambe ya yunƙuro a wajen yanzu, kana ganin idan har ta kan kama ba za ka iya ba tun da ganin dambe ya fi wahala?
Da gudu ma, da gudu ma zana, da gudu zana, a ba Ghana arziki ke.
To yanzu akwai wasan da ya shahara wadda ake kira mix sport, wato da dambe Da kokawa da Chinese duk an haɗa guda uku, wanda yawanci 'yan Najeriya ke jan wannan, kuma 'yan kudancin Najeriya ne. Ku 'yan arewacin Najeriya ba ku da kishi ne? Kamar su Israel Adesanya da Usman Mohammed, dukkan su Yarabawa ne 'yan kudanci, kuma kamar ku suka fara wannan damban, suka je suka shiga mixed sport.
Muna da shi.
Yanzu duk duniya a mixed sport suke tashe. Me kake da shi game da haka? Kana jin idan wannan dama ya samu da kai da zarata irin ka, za ku je wannan gasa? UFC kenan.
Gaskiya da gudu. Akwai wasan da muke yi a duk shekara, festival kenan. Wannan in ka ci za a rinka ma albashi, wanda jiha ne za ta ɗauke ka. In dai ka ci wannan wasan to za a rinka ma albashi.
Ina magana UFC, wato mixed sport.
Duniya.
Wata wasa ne yanzu da dambe da kokawa da Chinese duk an haɗa, wanda Israel Adesanya shine yanzu yake da kambun na matsakaita.
Duka ana yi. Shine festival ai.
Sannan kuma wata 'yar Najeriya ma mace 'yar kudancin Najeriya kuma again ta fito, ita ma ta sake cin wannan kambun na mata. Wai shin ku 'yan arewa ga ku zarata, me kake gani akan wannan?
To wannan abin ai daga manyan mu ne, ba a tsaya mana ba ne. Inda manyan mu sun sa baki da tuni mun wuce haka ai. Da manyan mu
To kana ganin idan har wani ɗaya daga cikin masu haɓaka irin wannan wasanni, wato na mixed sport da ke tashe a duniya, kuma yana da kuɗi, wai shin idan an neme ka, ka shirya zuwa irin wannan, kai ma ka fita Turai a buga da kai?
sauri sauri ma da gudu za ni ai. Ai ci gaba ne, duk abin da aka ce ci gaba ne za ka yi. Da gudu ma za ni, sauri sauri za ni.
Kana ganin a wannan dambe fa ba a shan komai, duk da ana zargin wasu 'yan dambe a nan Maraba sukan ɗan haɗa da ƙarawa da wanka.
Ba wai a Maraba ba ma.
A can wajen ana aunawa jininka a gani ƙarfinka ne na tuwo na Allah da ya baka, kana jin za ka iya fuskantar wannan dambe?
Ba ma a Maraba ba, ai ba iya duk yawanci wasu 'yan dambe gaskiya suna shaye-shaye, amma sai dai wasu ba sa yi, wasu da yawa daga ciki wasu na yi, wasu kuma kaɗan ne ba.
To wani saƙo kake da shi wa UFC na duniya, ƙungiyar wasanni kala-kala, wato a big sport, wani saƙo kake da shi wa shi mai haɗa wannan gasa na duniya?
Wasanni ina da sako da mai gida UFC a taimaka wannan wasan namu, a jawo mu mu ci gaba, a jawo mu a sa mu a cikin wannan abu mu samu ci gaba, mu ma har na ƙasa da mun samu su ma su ci amfanin abu.
Wai shin kana jin za ka iya jimrewa wannan wasan ganin cewa ana yin turmi 10?
Tom, abinda to ba dole in jure mai ba, mun yi festival wanda ana awa ɗaya ana yi, ya ka gaji ka.
Ana gaya ma wallahi ga wanga lokaci ba a yi wallahi kowa ya zaburo gaban shi kawo ba na sabo ba na gudu ko ruwan da ke gudu ba na sha da goro ba. A no no no. A no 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 mai tsada Allah ya ga musulmi Allah sa ya huta. Ana gaya ma mai tsada ko mai tsada na dan duruwa. Ana gaya ma no no no. A no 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 garkuwar mai tsada Allah ya ga musulmi Allah sa ya huta. Ana gaya ma garkuwa zan garkuwa dawo. Ai ga nuna baran mai kasa wallahi mai kasa ba na makama ya ce yawan arewa ta ni ba kai su nake da yau Allah na duruwa. Ana gaya ma wallahi wazirin gaya mara ba ne wallahi kowa ya zaburo gaban shi kawo dan duruwa. Wallahi ni wannan mutanen kan ko yanzu yanzu durin wannan mai yasa. Wallahi ni wannan mutanen kan ko yanzu yanzu durin wa. Wallahi in ji a nasara ne wallahi ba gwanin da bai faɗi ba ya sai da durin wa. Waye bai faɗi ba ɗan durin wa in ji a gefen arewa ne a maraba ɗan durin wa. Wallahi ba na cika baki ba na tsoro ba na gudu ko da ke gudu ba na sha. Ana gaya ma.
Yaƙi sai da makami, wanda bai saba ba ba san. Da aka ga yara, na ji yan kallo na ƙorafi, wai an samu gudan bai da bagon 'yan sandan ba a bari an yi ba, ni kuma na ga ya mai 'yan kallo ba bari abba a yi ba, rana yayi. Kuma a zo an jima mai sanya ga dambe ya zo. Ni na san za a yi damben saboda rana ya yi. Ɗazu an so a yi dambe 'yan kallon yare-yare na son su nemi abinci, kun daga musu ƙafa. To duk mai son kallon dambe ya zo da yamma. Lahira za
Ba na tsoron faɗuwa wallahi Allah ba na tsoro ba na gudu. Ana ga ma waziri mai uban ubangida sarki ne mai ƙaramin ubangida wa ala dan doro ba. An yi ma ga mutum na, an yi ma ga mutum na Aminu Zari, Allah kara ma lafiya da nisan kwana. An yi ma ga mutum na, an yi ma ga mutum na za mu san mai namun shanu, Allah kara ma lafiya da nisan kwana. An yi ma ga mutum na, an yi ma ga mutum na baba da bukara, Allah kara ma lafiya da nisan kwana. An yi ma ga mutum na, an yi ma ga mutum na riske wallahi riske ya mana huta da duruwa. Wallahi na gaya ma wallahi riske ya mana huta da duruwa. Wallahi wallahi ne wannan mutane ke ko yanzu ya shi da duruwa. Wallahi.
To ‘yan kallo, na ƙara gaya muku ‘yan kallo, ku yi hankuri, an jima sai an yi gamba. Yanzu rana ne ya ba, mu ma magajin tsoron rana, bale wanda ake duka. Amma da yamma mai sanya da gamba. Togo an jima in Allah ya yarda ko kai ko shi a gudu da ku ba ya sa hamba.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.